الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda aka sani, shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamu Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, barka ku da isowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, masu kallo dai muna fatan za ku bibiye mu cikin shi wannan shiri din, kuma idan ba a manta ba muna cikin shiri ne wanda ya shafi aure na mutu'a. Saboda haka da fatan za ku biyo mu don jin yadda shirin zai kasance.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo dai muna fatan za ku kasance tare da mu cikin shi wannan shiri din, kuma idan ba a manta ba muna daidai wani gaba ko kuma daidai wani bayani wanda muka ba unwani cewa akwai wasu auraraki wanda suke a tsakanin al'umman musulmi an yi saɓani a cikinsu, kuma muna fatan dai dukkan wa'ancan bayanai da suka gabata kun ji irin abubuwan da malam ya bayyana. Yanzu za mu so mu bayyana muku cewa muna daidai wata gaba inda malam yake yin bayani akan ithbati ko tabbatar da shi wannan aure, yadda kuma malam ya bayani akan sahabbai da kuma tabi'ai wanda suke sun yi amince ko kuma sun yarda akan halaccin shi wannan aure din. To muna daidai wata gaba inda akar makalla, kamar yadda kuka yi bayani cewa shi wannan aure din a wancan zama da ya gabata inda ku karanto ɗimbin sahabbai ko kuma da wasu group na su abin nan mai ake ce fuqaha cewa akan halaccin shi wannan aure na shi mutu'a. Sannan kuma sai zama lokaci bai ba mu dama ba a mu zo kan tambaya ta gaba, shine su menene ra'ayin malaman mazhabobi akan ita wannan mas'ala din. Yawwa, bismillah.
Na'am.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To Kamar yadda muka yi wannan bayanin, amma da yake kafin mu shiga cikin tambaya, amsa ta tambaya da kuka yi, mukan ɗan ƙara yin tsokaci akan wani abu da ya shafi ainihin su tambayoyin da akan yi dangane da shi wannan aure na mutu'a. Mun yi bayanin cewa auren mutu'a ba abu ne da ake yin sabarkatai ba. Baya ga ta tabbata a musulunci, Allah ya halatta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya halatta sakamakon umarnin da Allah ya bashi ya isar ga al'umma. Kuma mun ji sahabbai da dama yadda suka tafi a kansa, da tabi'ai da dama da suka tafi akan halaccin wannan aure har bayan wafati na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To amma wasu irin tambayoyin da suke ƙoƙarin su yi, mun yi ishara a kansa cewa wannan aure ba barkatai yake ba. Wasu suna ƙoƙarin su nuna cewa shi wannan aure abu ne wanda yake kawai mace kama an ce mata if'ali ma shi ici ne, kawai ki je ki aikata abin da kika ga dama. Wannan satin da ya huce ma na yi magana akan wannan, amma saboda tambayoyi suna ƙara zuwa, shine cewa wasu suna ganin kaman waɗanda suke gaba da makarantar Ahlul Baiti suna fassara auren mutu'an da cewa ai sai mace kawai ta je in an jima ta yi mutu'a da wanda take so, da safe ta yi da wanda take so, da rana ta yi da wanda take so, da daddare ta yi da wanda take so, ko gobe ta yi da wanda ta ga dama, jibi ta yi da wanda ta ga dama. Haka wasu suke ƙoƙarin su ba wa auren wannan aure ɗin, wato su ba shi sifa, su ce haka yake.
Ban tare da na dantse lumfashin kuma na akwai wata nukuta muhimma wadda take kamar yadda kuka yi ishara cewa wanda suke su maƙiya ita wannan makaranta. To su suna yi ne suka fahimci haka ne ko koya ne aka yi?
To shine wannan su za su ba da wannan amsoshi ɗin, tunda dai abubuwa da yawa da ake ta nannaɗowa a jefa ga makarantar Ahlul Bait a ce shi'a suna kaza, shi'a suna kaza, kuma abubuwa marasa tushe, marasa makama. To yana da kyau mu ƙara fahimta cewa idan dama mun yi bayani muka ce daga cikin muharramat mata da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wa wani ya aure su, bayan jero wannan ayoyi din hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum zuwa ƙarshe, da gurin da yake zo yana gaya mana cewa wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin. Anan daga cikin muharramat, daga cikin mata da Allah ya haramta wa wani ya aura, shine matar da take aure. Almar'atu zatu ba'lin, matar almutazawwija, matar da take da aure. Kaga haramun ne mace ta auri maza biyu a lokaci guda ɗaya, sai dai yayin da take auren mutum, wannan aure ba bambanci sawa'un auren mutu'a ne ko aure ne na da'imi. Mace a lokaci guda namiji ɗaya ya halatta ta aura, kowane irin aure ne. Yayin da take a ƙarƙashin wannan miji a matsayin matarsa, sawa'un aure ne na da'imi ko na mutu'a, to bai halatta gare ta ta auri waninsa ba, shi ma wani mijinta bai halatta gare ta ba da sunan aure. Saboda haka matar da take da aure ta haramta ga kowane mutum har sai idan sun rabu, sakinta yayi, mutuwa ce, wani abu ne na shari'a ya raba auren, sannan ta halatta ga waninta ya aure ta. Wannan babu bambanci auren da'imi da kuma aure na mutu'a. Sannan abu na gaba, macen da mijinta ya sake ta saki raji'i, wato sakin da zai iya dawo da ita. Ai mun san saki uku ko? Mutum ya sauƙi matarsa saki na ɗaya ya cika sharuɗa, ya sake ta saki na biyu ya cika sharuɗa, bayan ya sake ta saki na biyu ya cika sharuɗa, in ya sake ta saki na uku bisa sharuɗan nan, to bai halatta gare ta ta dawo gare shi ba, shi ma bai halatta gare shi ya dawo da ita ba, hatta tanki zaujan ghaira, har sai ta auri namiji waninsa. To haka auren mutu'a yake. Matar da ya zamanto cewa ta rabu da mushi saboda babu shika a auren mutu'a, amma idan mudda ta ƙare, idan mudda ta ƙare a wancan da ne maganan aure kisa, sakin aure raji'i, wato ya saki matarsa saki ɗaya, ta gama idda ya dawo da ita ya ƙara sakinta. To idan mutum ya sai saki matarsa saki ɗaya wanda zai iya dawo da ita, ko saki na biyu wanda zai iya dawo da ita, wanda ake ce masa at-talaqur raji'i, saki wanda mutum zai iya dawo da matarsa, to a nan bai halatta ba ga waninsa ya ɗaura aure da wannan matar da take cikin idda. Duk da fa mijinta na farko ya sake ta, amma ma dama tana cikin idda, to bai halatta ga wani mijinta ba ya aure ta. Shine muna yawan ta faɗan maganan nan, al-mutallaqatu raj'iyan zawjatun, matar da aka sake ta sakin da za ta iya dawowa, to saki wanda mutukar tana cikin idda, to har yanzu tana cikin Ikon mijinta.
Na'am.
Don haka mutum bai halatta ya auri matar da mijinta ya sake ta ba, sakin nan da zai iya dawo da ita, alhali tana cikin idda, har sai ta gama idda, sannan ya halatta ga wani ya aure ta.
To. Ya aure. Na'am akramakallah. Ba kara zubi ake.
Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala.
Nikah ƙwarai hatta. Kuma ajala ƙwarai.
Wannan janibi. To haka matar da ta yi auren mutu'a, sai lokacin da suka ɗauka ya ƙare, ta rabu da mijin, to bai halatta gare ta ta auri wani ba har sai ta gama iddarta.
Na'am akramakallah. To. Na'am. Mhm. To akrama.
To a nan, a wannan gabar ga abin da nake so na faɗa.
Eh, na'am. Mhm. To akramakallah.
Da aure na da'imi, matar da mijinta ya sake ta saki raji'i wanda zai dawo da ita, bata gama idda ba, kai ko da mutum ya saki matarsa mace, an sake ta saki a talaqul ba'in, saki wanda ba za ta ƙara dawowa ba sai ta auri wani ko kuma har abada ba aure tsakaninsu, to mutuƙar tana cikin idda bai halatta wani ya aure ta ba.
Na'am. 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 Eh. Eh. To, eh.
Don haka mutum da ya auri mace auren da'imi ya sake ta, to waninsa, ina daɗa maimaita, bai halatta aure ta ba ma dama tana cikin idda, sawa'un sakin nan da aka yi mata saki ne da za a iya dawo da ita ko kuma saki ne wanda ba za a iya dawo da ita ba.
Mhm. Na'am akramakallah. To. Mhm.
Hakanan matar da ta yi auren mutu'a, lokacin da suka ɗauka na auren ya ƙare, to bai halatta ga wani mijin nan nata na mutu'a ba ya aure ta har sai ta gama idda.
To. Eh. Mhm. Na'am akrama. A kiyaye.
Yauwa, idan kuma mutum ya aika ya zamanto cewa ya je ya auri mace tana cikin idda, sawa'un auren nan na mutu'a ne da ta yi na baya aka sake ta ɗin, misali suka rabu lokacin ya ƙare, ko kuma aure ne da'imi suka rabu da mijin, ma dama tana cikin idda, to duk mutumin da ya zo ya aure ta ga hukuncinsa.
To. To. Mhm. Eh. Ya ƙare. Mhm. Mhm. To akramakallah.
Abu na farko, idan shi ya san cewa tana cikin iddar wani, ita ma ta san cewa tana cikin iddar wani, babu bambanci tsakanin auren mutu'a da aure da'imi a wannan hukuncin.
Eh. Na'am. Mhm. Eh. Idda. Inna. Da kuma aure. Na'am akrama.
Ya san cewa tana cikin idda, ita ma ta san cewa tana cikin idda, to sai kuma suka ɗaura aure, sawa'un auren da'imi ne ko auren mutu'a, to daga ɗaura auren nan sun haramta ga junansu har abada.
Na'am. Inna lillahi. Mhm. Mhm. Inna lillahi.
Wato daga ranar da suka ɗaura aure, babu shi ba ita, ita ma babu ita babu shi ta fuska aure har abada, ba aure a tsakaninsu.
Na'am. Mhm. Inna lillahi.
Harumat alaihi mu'abbadan, ta haramta gare shi har abada, ba aure tsakaninsu.
Har abada.
Kaga ya kamata mutane su saurari wannan hukuncin.
Lalle ba aka sosai gaskiya ga wata malam sosai.
Wato abinda za mu ba da misali da za mu kaddara mutum sai ya zo ya ɗaura auren mutu'a da mace yau, su ce wuni ɗaya, wunin nan ya ƙare, shi kenan sun rabu.
Mhm. To. Mhm.
Sai wani ya zo ya ce zai aure ta, ta sani ya sani, to da zarar sun ɗaura auren nan to ta haramta gare shi har abada, babu shi ba ita.
To. Eh. Inna lillahi. Lalle akwai buƙata a kiyaye.
Ana fata an fahimci wannan. To abin da nake so na fitarwa da mutane kenan, waɗanda suke da guguwa a ƙwaƙwalwarsu suna ganin cewa kamar wannan wani abu ne da ake yin sa barkatai ba doka, kawai kowa ya je ya aikata abin da ya so a lokacin da ya so yadda ya so.
Sosai ga wata malam. Na'am. Sassauƙa. Kamar kasu.
To ba haka addini yake ba.
Mm.
Komai yana da tsari, komai yana da dokoki, komai yana da yadda ake yin sa.
Ƙwarai. Mhm. Sosai haka yake akramakallah.
Wannan kenan dangane wannan hukuncin. Na ce ba bambanci tsakanin auren mutu'a ko aure na da'imi.
Mm.
Duk macen da take iddar wani, wani ya san tana iddan nan ya aure ta, sun sani, to sun haramta ga junansu har abada.
Na'am. Mhm. Mm. Ya Allah.
Idan kuma ba su sani ba, shi ma akwai hukuncinsa, shine in an yi duhuli, to ko daman ba a sani ba, daga baya bayan an yi duhuli sai ya gane cewa ashe waccan tana cikin idda, iddan nan sawa'un na aure ne na mutu'a ko na aure na da'imi, to a nan matan da duhuli ya samu, harumat alaihi mu'abbadan, ta haramta gare shi har abada.
Mhm. To. Okay. Inna. Mhm. Mhm. Lalle. To na fi sike da wancan.
Nafsu shay, guri ɗaya ne ake da rangwame, kashi na ukun shine cewa bai san tana idda ba, ita ma bata san cewa bai halatta ba, wato sun ja akwai rashin sani akan abun, ba su sani ba, akwai rashin sani.
To. Na'am. Eh. Ah, ta jahilci hukunci. Na'am akramakallah. Mhm. Eh. Na'am.
To wannan rashin sanin sai suka ɗaura aure, amma kafin su yi duhuli sai ya fahimci cewa ai Tana cikin iddar wani, sawa'un idda ta auren mutu'a ce ko kuma ta aure ne na da'imi.
To. Na'am. Na'am.
To a nan tunda ba a yi dukuli ba, aka ce auren sunansa ɓatacce, ba ta halatta gare shi ba, bai halatta gare ta ba, har sai ta gama idda, in suka ga dama su yi auren.
To. Na'am.
Amma wancan auren da shi da babu du ɗaya ne, ɓataccen aure ne.
Na'am, akramakallah.
Wannan shine Yawwa, wannan shine a taƙaice wannan abin da ya shafi wannan.
Wannan idan an yi da rashin sani. Na'am. To,
Sannan dangane da tambayan da kuka yi na maganan cewa mun ji magana ta sahabbai da tabi'ai, to kuma yana da kyau mu ji ra'ayin malaman mazhabobi, musamman dai waɗannan mazhabobin guda huɗu.
Muna godiya sosai. Na'am. Ƙwarai.
Amma kuma kafin na faɗa, akwai abin da nake so na ishara a kansa, shine cewa wato al'umma ta yadda kowane mutum ya zo bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta yadda cewa wasu mutane su zo bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama su yi karatunsu, su fahimci wani abu daga cikin addini, su ba da fatawar da suka ga dama suka fahimta a cikin addini.
Na'am. To. Na'am.
An yadda wannan sunansa addini.
Na'am.
Amma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ba a yadda su fahimci wani abu a addini ba, su ba a yadda su fatawa a addini ba, kuma ba a yadda a karɓa daga gare su ba.
Na'am. Bayan. Ya Allah. Alhali
Wa alhali Allah da manzon Allah su ya ce mana mu bi su.
Ƙwarai.
Wannan magana a riƙe ta, zan dawo kanta.
To, akan
A cikin wannan tambaya din shine cewa akwai abubuwa da maganganu da aka dangana aka dangana da Malik bin Anas, wanda ake dangana mazhabin Malikiya gare shi.
To. Na'am. Ƙwarai.
Akwai maganganu da aka dangana ta zuwa ga Ahmad bin Hanbal, wanda ake dangana mazhaban Hanbaliya gare shi.
Na'am. Ƙwarai.
Akwai kuma wasu maganganun da ake dangana su ga wane ne? Ga Abu Hanifa da wasunsu ma akan wannan magana ta sun tafi hadda akal wasu suka ce a'a, mashuhuri na mazhaban Hanbaliya, bari mu fara da ita.
Na'am. To, akan
Suka ce mashuhuri na mazhaba Hanbaliya shine wannan aure na mutu'a bai inganta ba.
To, akan
Amma sai suka ce a'a, wasu suka ce a'a, wato wasu jimajimai daga cikin Yawwa, ina nufin ce maka a mazhaba ɗaya, yanzu muna cikin mazhaba Hanbaliya.
Wanga kawar ra'ayoyin su ne. To, akramakallah.
Wasu suka ce ai mashuhuri na mazhaba Hanbaliya menene?
Na'am.
Auren mutu'a bai halatta ba.
Na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, wasu jimajimai daga cikin manyan almajirai na Ahmad bin Hanbal suka ce a'a, Ahmad ba magana ɗaya aka rawaito daga gare shi ba, maganganu biyu ne. Akwai maganar da ya ce aka rawaito aka ce Ahmad ya haramta, akwai kuma maganar da aka rawaito aka ce Ahmad ba ma ya haramta ba ne, Ahmad yana cewa wannan auren makruhi ne.
To.
Menene ake nufi da makruhi?
To.
Wato ba haramun ba ne, idan ka aikata shi baka aikata laifi ba, idan ka aikata shi ba ka da laifin komai, illa iyaka da ka bar shi dai da yafi.
To, na'am.
A shi ne makaruhi din ko?
To, kamar yadda suke cewa shan sigari.
Ka san wani lokacin Yawwa, kamar yadda suke ta, duk da mu muna da namu magana akan wannan.
Allah gata Na'am.
A wannan ne ya kamata mu dan nuna wannan maganganu da aka dangana su ga Ahmad bin Hanbal.
Na'am.
Akwai wannan littafin mai suna Al-Insaf.
To, akramakallah.
Ana iya nuna mana wannan littafin.
Na'am.
Wannan littafi na Al-Insaf, Al-Juzu Thamin min Al-Insaf. Wannan littafi gashi, suka ce wanda ainihin suka buga littafin shine wato hadiya ce ta da Al-Maliku wannan Abdulaziz, Sa'ud bin Abdulaziz.
To.
Shi ne aka buga, wato ana da dallada da menene da Saudiya dai ce ta buga shi wannan littafi din da ya koma Yauwa, a cikin wannan littafin Al-Insaf me yake cewa?
Na'am. Khairiyya kenan. To.
Qauluhu, ga gurin nan a cikin shafi na 163.
To.
Yake cewa qauluhu athalith.
Kenan shi wannan littafi na wace mazhaba ne kenan?
Yau na Bahambale ne.
To, To, Akramakallah.
Wanda ya littafi din. Ya ce qauluhu, wanda ya yi littafin, ai shi sa Saudiya sun da su suna ganin cewa sukan dangana kansu da mazhabar Hambaliya.
To,
Suna cewa su Hanabila ne ko? To don haka shi yasa ai kaga masarauta ce ma ta ɗau nauyin buga littafi din.
Na'am, akramakallah.
Shine suke cewa qauluhu athalithu nikahul mut'a.
Na'am.
Wa huwa an yatazawwajaha ila mudda.
Na'am.
Yace as-sahihu min al-madhhab anna nikah al-mut'a la yasihu.
To.
Wa alayhi al-imam Ahmad rahimahullah wal ashabu.
Na'am, akramakallah.
Dan haka kaji wannan magana yake cewa, maganan nan da yake cewa abu na uku shine auren mutu'a.
To.
Yace shine mutum ya auri mace zuwa wani lokaci.
To.
Yace as-sahihu min al-madhhab, sai abin da yake ingantacce daga wannan mazhaba ta Hanbaliya shine anna nikahal mutu'ati la yasihu, cewa auren mutu'a bai inganta ba, bai kama bai halatta ai ba.
Hanbali. Na'am.
Suka ce wa alaihi al-imamu Ahmad. Ahmad akan wannan magana yake.
To.
An gama magana kenan, yake cewa wa anhu wa anhu yukrahu wa yasihu.
To. To. Eh?
Daga dai Ahmad ɗin ya ce wa anhu, an dai karɓo daga shi Ahmad bin Hanbal cewa yukrahu, wannan auren makruhi ne ba haramun ba ne, wa yasihu, an aka yi wannan aure ya inganta, ba sunansa batil ba.
To, Aidan kenan. Masha Allah. To, na'am.
Yake cewa zakaraha Abubakar fil khilaf, Abubakar shine ya faɗi wannan magana ɗin, wa Abul Khitab wa Ibn Aqil, sai wa qala raja'a anha al-Imam Ahmad. Zamu wannan dai maganar an ji.
To, a garma mun lalle sosai.
Yawa. Shi wannan Ibnu Aqil ɗin shi kuma ya ce a za mu ji kaman Ibnu Abbas shi ma aka ce ya halatta, aka ce ya koma ya ce yanzu ba halal bane.
Magana biyu.
Yawa, to wato idan abin da ke bani mamaki shine idan aka zo ta makura aka ga cewa fa lalle abin nan ya halatta, sai kuma a tuna fa shi a fasan su akan wannan hukuncin suke.
To, akramakallah.
Sai a koma, sai yan baya sai su zo su ce na magabatan su sun yi kuskure. In kai magana sai a ce ma ka bi salaf, yayin da kuma salaf din suka faɗi maganar da bata yi musu ba, sai su ce salaf din sun yi kuskure.
Akan da suka To, akramakallah.
Ko ba haka bane?
Eh,
Eh, yanzu kaga su waɗanda suke jimajimai ɗin da aka ce a rawaito gare, sai na ƙasa sai ya zo ya ce ma kuskure aka yi. Za mu ji wannan magana din inda aka rawaito aka dangana haka din ma ga Imamu Malik.
Kenan akramakallah, nan ba a barin tafi magana ta tafi sak.
Ba a bari.
Ko a'a, sai sai a yi ta gini.
Yawwa. Haka nan. Nan ma za mu ga wannan littafi din Albidaya wan Nihaya na Alhafiz Ibn Kathir, manshuratu Maktabatil Ma'arif, Beirut.
Na'am, akramakallah. Na'am, akramakallah.
A cikin wannan littafin Albidaya wan Nihaya, aljuz'ur rabi', ga shekaran da ainihin aka buga, shekara ta 1412 hijira kenan, wato shekara ta 1991, 1991 kenan shekarar Bature. Abinda Maktabatul Ma'arif Beirut a cikin wannan littafin yake cewa: wa qad hukiya anil imami Ahmad ibn Hanbal riwayatun kamadhhab Ibn Abbas. Yace hakika an rawaito wata riwaya daga Ahmad dan Hanbal kamar irin mazhabar Abdullahi dan Abbas. Mece ce mazhabar Abdullahi dan Abbas? Shine cewa mutu'a ta halatta. Amma me da zai faɗi ra'ayinsa sai ya ce wa hiya da'ifa. Shi yanzu a ra'ayinsa menene?
Da'if.
Da'ifa ce. Amma wancan da muka karanta a cikin littafin Al-Insaf, me ya ce? Ya ce ba ruwaya ɗaya ba ce. Ya ce ruwaya biyu ce, akwai wacce suka ce makaruhi ne, akwai kuma. Don haka shi muna iya cewa to a cikin mazhaba guda ɗaya masu tajrih da ta'dil wanda za su ce wannan thiƙa ne, wannan ba thiƙa ba ne, a bisa haka su ce wannan ruwaya ta inganta ko wannan ruwaya bata inganta ba. A ce a cikin mazhaba ɗaya ba ma ɗaya ana samun sun samu saɓani.
Ya Allah.
Wannan ya ce wannan ya inganta, tunda inganta ruwayar ra'ayi ne, ai ba wahayi ne munazzal. Akwai wahayi da Allah ya saukar.
Cikin gida ne.
Akwai wahayi da Allah ya saukar, akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ne da za a yi tajrih da ta'dil. Idan za mu ga rawi mu ce wannan rawi din thiqa ne, ko wannan rawi din adil ne, ko kuma wannan rawi din ba thiqa bane, ba saduq bane, ba adili bane. Alqur'ani ya ba mu dabita, ya ba mu ka'ida. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu ka'ida, amma an nannaɗe ka'idan nan, an yi jifa da ita, an ɗauki wasu, kowa ya ɗauki ka'idarsa yadda ya ga dama. Za mu yi ishara akan ita ma wannan ka'ida ɗin a cikin dai idan muka tafi ga abin da ya faɗa Albidaya wan Nihaya. An muka koma wannan littafin na Almughni, shi kuma ba Hanafe ne, ka gani.
لموفق الدين أبي محمد عبد الله بن أحمد بن محمد بن قدامة المقدسي. Na'am, ga shi nan dai alhambali, ba hambali ne wannan ɗin. Ta haƙiƙ shine الدكتور عبد الله بن عبد المحسن التركي da عبد الفتاح محمد الحل الجزء العاشر, a cikin wannan juz'i na 10. Waɗanda suka yi tahqiq kenan. Waɗanda suka buga littafin su ne Daru Alamil Kutub littiba'ati wan nashri wat tawzi' ar-Riyad, a Saudiya aka buga wannan littafin. To wannan littafin me yake cewa? A cikin littafin nan a shafi, a cikin mas'ala ta 1176, bari mu ga shafi na nawa zai zama a cikin shafi na 46 a ita wannan bugu ɗin, shi wannan bugu ɗin da muka ishara a kansa. A cikin littafin nan yake cewa, bayan a can sama ya magana wala ya juzu nikahul mut'ati, ya kawo ra'ayinsa da farko, sai yake cewa gashi fa hadha nikahun batil, da ya faɗi menene auren mutu'a, ya ce wannan auren ɓatacce ne. Nassa alaihi Ahmad, ce Ahmad bin Hanbal ya faɗi cewa lallai wannan aure ɗin ɓatacce ne. Faqala nikahul mut'ati haram. Ahmad ya ce auren mutu'a haramun ne. Wa qala Abu Bakrin, Abu Bakr ya ce fiha riwayatun ukhra. La, ya ce a ba haka ba ne. Ya ce ai maganganun Ahmad ba guda ɗaya ba ce. Kamar yadda aka rawaito riwaya ta cewa ya ce haramun ne, akwai kuma riwaya, wata riwayar da aka rawaito daga Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, annaha ghairu haram, annaha makruhatun ghairu haram. Ya ce ai shi wannan aure mutu'a ba haramun ba ne, makruhi ne. Yake ce me dalilin ka? Yace li annabna Mansur sa'ala Ahmad anha. Yace Ibn Mansur ya tambayi Ahmad dan Hanbal akan mutu'a. Faqala, sai Ahmad ya ce, wato kamar yana son ya ce ko da kuka ce Ahmad ya haramta auren mutu'a, yana son ya ce ba ku fahimci magana Ahmad ba ne. Me Ahmad ya faɗa da aka tambaye shi? Sai ya ce yajtanibuha ahabbu ilayya. Ai mutum ya bar mutu'an nan shi ya fi soyuwa a gare ni, in ji Ahmad.
To ba nasi ba kenan.
Yawa, in ji Ahmad. Ila an ina qala, yake cewa fa zahiru hadha, ya ce ka ko zahirin wannan maganar alkarahatu duna tahrimi. Zahirin maganar yajtanibuha ahabbu ilayya ba yana nuna haramun ba ne. Yace in ku kun fahimci cewa nassa ɗin nan, wai da ya ce nassa alaihi Ahmad ko cewa haramun ne, ce a ba nassi ba ne, zahirin maganarsa shine cewa menene, ga maganar da ya faɗa kuma ga ma'anarta, ya ce makaruhi ne wannan aure din. Kaji abin Wannan kaga maganar da aka faɗa a cikin wannan Almughni na Ibn Qudama ya faɗi wannan magana.
da wannan bata tabbata.
Haka nan dai wannan maganar da aka dangana ta ga Ahmad, muna iya tafiya wannan littafin Aujazul Masaliki ila Muwatta'i Malik aljuz'ul ashir.
To akan
Wannan littafi mai suna Aujazul Masalik shi ma mun nuna shi ila Muwatta'i Malik aljuz'ul ashir.
Ko hutu muke ta?
To babu laifi, muna iya zuwa hutu din insha Allah.
In mun dawo sai ya zama kun karanta shi wannan littafi da kuka aza gaban ku.
To yayi kyau, babu Yayi kyau insha Allah.
insha Allah. To masu kallo, muna fatan dai kuna bibiye shi wannan shiri naku kuma cikin wannan tasha taku ta musamman Alwilaya TV Hausa. Za mu je hutu, da fatan za ku dakace mu, in mun dawo sai ya zama mun dasa daga inda aka tsaya insha Allah.
Kan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka arraziqu mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da ni har na wadatu.
Sannu jikan.
Kan ma'aiki Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi Zahra.
Sadiq.
Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura.
To muna godiya sosai ga Alhaji Mustapha Gadon Kaya da waɗannan baitoci da ya yi rera. Allah ya saka masa da alheri. To masu kallo dai muna fatan kuna bibiya ita wannan tasha, kuma ana jan abin da malam yake bayyana da littattafan da malam yake bijiro, yake kafa dalilai akan yadda ake ta samun tanakudi a tsakanin mazahaba guda ma ita kanta, sai zama wasu ce kaza, wasu ce kaza. To za mu koma kuma mu ji sauran bayanai. Muna fatan za ku biyo mu ji abin da malam zai faɗa mana. Akar makalla, kamar yadda kuka hiddo wannan littafi na cewa na Muwaɗɗa
Masalik.
Yau Auzajul Masalik. To muna so sai zama kun yi mu masu kallo bayani akan shi wannan littafi kenan insha Allah.
To yanzu wannan littafin, kamar yadda muke bayani din cewa abubuwan da aka rawaito cewa ruwaya biyu ce daga Ahmad, wato a mazhaba guda ɗaya muna iya cewa mashahurin ta shine sun ce auren bai inganta ba, amma akwai wasu ruwayoyin da aka ce an rawaito daga Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, ba haramun ba ce, makaruhi ne, haka aka suka fahimta. A daga ciki akwai wannan littafi mai suna Aujazul Masaliki ila Muwatta Malik, a cikin aljuzu'ul ashiru, juz'i na 10, ta'alif al-imam al-muhaddith Muhammad Zakariya. A cikin wannan littafi wanda suka ainihin buga shi shine Darul Qalam Dimashq. A cikin wannan littafi yake gaya mana cewa bayan ya faɗi wa fil mudawwana la yajuzu nikahu ila ajalin qaribin aw ba'idin wa in summiya sadaqan wa hadhihi al-mut'a. Bayan ya gama kaza fil muhalla, sai ce ya faɗi ra'ayin wani, wani ne can ya faɗa a cikin mudawwana littafin ko. To ga wani shi kuma ce al-muwaffaq, shi kuma me ce? Hadha nikahun batilun nassa alaihi Ahmad. Yace wannan aure na mutu'a aure ne wanda yake ɓatacce, haka Ahmad ya faɗa. Faƙala nikahul mutu'ati haramun. Irin dai waccan magana da wuri ɗaya suka ciro.
Su wannan littafi na mazhabai.
Yawa, shi kuma wannan mun bayani Aujazul Masalik ne ila Muwatta Malik. Kaga yana magana ne, sharhi ne akan Muwatta Malik. Yawa, sai yake cewa anan yake cewa wa qala Abubakar, Abubakar yake a Wannan dai Abubakar din yake cewa fihi riwayatun ukhra annaha makruha ghairu haram.
Wancan Abubakar.
Sai ai akwai wata riwayar daga Ahmad Yawwa, yace akwai wata riwayar daga wato Ahmad wacce ta ce makruhiya ce.
Nan ma cikin Maliki.
Nafsin waccan maganar ya ce li annabna Mansur sa'ala Ahmad anha faqala yajtanibuha ahabbu ilayya, qala fa zahiru hadhihi al-karahiyya duna at-tahrim. Yace hadda akal kaga abin da Abubakar wanda yake babban malami ne daga cikin ita wannan makaranta ta Hambaliya kenan.
malamai
Yawwa, bayan wannan ya faɗi wannan, muna iya ƙara nuna wannan littafi mai suna Mahasinu Ta'awil, Tafsirul Qasimi al-Musamma Mahasinu Ta'awil. Shi ma mun nuna shi, aljuz'ur rabi'u, juz'i na huɗu ne, gashi Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya su ne suka ainihin buga wannan littafin. A shi wannan littafi din a shafi na 1187 ga shafin nan, a ciki ga gurin da yake cewa shi ma dai nafsin irin waccan wata magana ita kuma yawwa, yake cewa wala shakka annahu kana mashru'an fi ibtida'il islami thumma nusikha ba'da dhalika. Yace auren mutuwa babu shakka ya zama halal ne a farkon musulunci, amma daga baya an shafe shi. وقد روي عن ابن عباس وطائفة من الصحابة القول بإباحتها للضرورة. يتي وهو رواية عن الإمام أحمد.
Na'am, akramakallah.
Yace wannan ruwaya ne daga Imamu Ahmad cewa ya halatta auren mutu'a, amma idan ana buƙata, bisa larura, a cikin halin larura.
To Kenan ba dai halacci ne ba haramci.
Wato kaga dai ala ayi halin Ita kwa larura ɗin nan an ce halin larura.
To. Kun karanta su can baya.
Akwai ma ragowar bayanin me suke nufi da larura. Can wani ya ce tafiya, wani ya ce da tsoro. Haka suka faɗa ko?
Sosai, ƙwarai.
Yauwa.
Da kuma halin yaƙi.
Da kuma lokacin da ake to za mu ji ƙarin wasu idan muka faɗi abin da a fuqaha suke ce masa, wai a usula ake faɗa cewa kathratul istithna'i mustahjana.
To, haka
Wato ka zo ka ce kowa ya zo aji, yan ajin nan mutum 100 ne misali, sai ka ce kowa ya zo aji, sai ka ce amma banda Zaidu, banda Bakuru, sai kai ta lissafawa, sai ka lissafa mutum 90 cikin 100, ka ce su ne ba su zo ba.
Ah, na'am, aka
Sai suka ce wannan babu hikima. Ai sai ka ce babu wanda ya zo aji cikin mutum 100 sai mutum 10. Amma ka ce mutum 100 nan duka sun zo aji, kawai sai mutum 90 ne ba su zo ba. Kaga akwai gwaranci a cikin rashin basira. Suka ce to shari'a, a shari'a, a shari'u hakimun, Allah mai hikima ne, manzo Allah mai hikima ne, ba yanda za a irin wannan rakaka yasassun maganganu su zo daga Allah ko daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. An ka cire ka ce sai halin tafiya, sai halin yaƙi, sai ana jin tsoron kada a fada wani cikin yanayi na saban Allah. Idan duk ka cicire da sauran abubuwan da aka faɗa, sai ga to kuma menene ya rage?
Kenan dan adam bai da buƙata.
Ka gani ko?
Zamana haka nan.
Sai ka ga cewa duk larurar, duk abin da zai sa ake yi din, duk an faɗe shi, kuma shine rayuwar mutane din. Don haka a nan muna iya tsayawa akan Ahmad cewa ga abubuwan da aka rawaito ga Ahmad bin Hanbal, cewa hadda akal a cikin Hanbaliya an rawaito riwaya guda biyu. Mafi yawa sun tafi cewa haramun ce, amma wasu sun rawaito riwayoyi sun ce a'a, Ahmad yana ganin ta makaruhi ya ce, kuma an yi auren mutu'a ɗin nan auren ya inganta, sai dai kawai makaruhi ne. Wata ruwaya kuma da aka rawaito daga Ahmad ɗin, sai aka ce menene? A'a, ya ce wannan aure ɗin ya halatta idan ana halin larura. Mun ji wannan magana.
Sai na uku kuma.
Za mu koma mu ga me aka dangana ga al'imamu Malik Ibnu Anas. Shi kuma Malik ɗan Anas, wanda ake jingina mazhaban Malikiya zuwa gare shi, shi ma an jingina masa cewa, tunda da nake cewa an jingina masa cewa, ai duk abubuwan da aka kawo mana aka ce Malik ya faɗa, ai jingina musu aka yi misali. Cewa aka yi an wane Malik ya ce kaza, ko ba haka bane? A wannan babin nake magana. Yawwa, wannan babin nake magana, ba wai ina raunana abin bane tun farko. Yawwa, a nan a cikin wannan littafin Aljuz'ul Khamis na wannan littafi Kitabul Mabsut na Shamsuddin As-Sarkhasi, a cikin wannan littafi a cikin juz'i na 5 wanda suka buga Darul Ma'arifa Beirut, Lubnan, matba'at kenan.
To na'am.
Kada a ji muna ta cewa Beirut, Beirut, a'a, shi guri ne da ya shahara gurin buga littattafai, sun iya buga littattafai, don haka daga ko ina a duniya ana kai musu littafi su buga shi.
Kenan akar makalla, yanzu bayan mun ji littattafai na ɓangaren mazhab Hanbaliya.
Na'am, yanzu za mu ji me aka faɗa akan al-Imamu Malik.
To na'am, yanzu za mu shigo
wanda ake jingina mazhaban Malikiya zuwa gare shi.
Na'am, akar makalla.
Yawwa, shi ma a cikin wannan littafi na Al-Mabsut yake cewa babu nikahil mut'ati.
Na'am, akar makalla.
Da ban faɗi shafin ba ko? Gashi nan a cikin shafi na 152. A wannan littafi yake cewa babu nikahil mut'ati, babun auren mutu'a. Qala balagana an rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu ahalla al-mut'ata thalathata ayyamin min ad-dahr fi ghazatin ghazaha اشتد على الناس فيها العزوبة ثم نهى عنها.
Na'am, akram.
وتفسير المتعة أن يقول لامرأة أتمتع بك كذا من المدة بكذا. Kaga iya nan gurin?
Na'am, akramakallah.
Can yayi wasu da'awa yayi babba, yace ai ba ma halatta mutu'a ba kawai sai kwana 3.
To ya kwana 3.
Yawwa, thalathata ayyamin min ad-dahr, yace gaba ɗaya so uku, kwana 3 aka halatta mutu'a. Shi ma wannan da'awa yayi Kuma bai faɗi Bai faɗi dalilinsa ba.
Akramakallah. Kuma
Bai faɗi dalilinsa ba. A ina ka samu wannan? Tunda shi ma dai ai bai zamani da annabi ba, ina ya samu wannan? To ya ce dai lokacin da wato gauranta ta dami ta tsananta ga sahabbai.
sahabbai Na'am, akramaka.
Na'am, bi kaza min albadal, yake cewa kaza min almudda bi kaza min albadal, ya ce lokacin ga lokacin da za a yi kuma ga abin da zai biya ta badal, wato sadakin da zai bata. Yake cewa wa hadha batilun indana.
To
shi kaga wannan auren a wajen mu batil ne. In ji shi mai wannan magana din. Sai yake cewa ja'izun inda Malik, inda Malik ibn Anas, wa huwa adh-dhahiru min qawli ibn Abbas radiyallahu anhu. Yace wannan auren a gurin mu ɓatacce ne, amma ja'iz ne a gurin Malik.
Malik. Ya to akar makalla.
Na'am.
Ya ni wannan abin waye ne shugaban mazhaba kenan?
Abin da nake so na ce shine Dan kada ka ce a'a mun dora mun jingina abu ga Malik, a'a littattafan dai nasu ne.
Akar makalla. Gafarta
Wato mu ce su masu littattafan su suka yi kiɗan su, suka yi rawar su.
Akar makalla.
Gaba ɗaya a cikin wannan magana an ce Malik ya tafi ko Ahmad bin Hanbal, babu abin da muka ɗauko a littafin Shi'a balle a ce a'a littafin Shi'a sun jingina wa Malik, sun yi masharri, sun masa ƙarya. A'a, waɗanda dai suke rawaitowa daga Malik ɗin nan su ce ya ce kaza ɗin nan a karɓa ɗin nan, su ne ɗin dai suka kawo, suka ce yake cewa wa ja'izun wa huwa wa hadha batilun indana, ja'izun inda Malik ibn Anas wa huwa adh-dhahiru min qawli ibn Abbas. Me dalilin su? Mun faɗi wannan fa mastamta'atun bihi min wannan. Yake cewa wannan shine abin da aka jingina daga Malik zuwa ga Malik dan Anas. Haka nan a cikin, to za mu ji inda wannan magana din take shi ma dai a cikin Alhidaya, sharh Bidayatil Mubtadi.
To Na'am.
Wannan littafi mai suna Alhidaya sharhi ne na Bidayatul Mubtadi.
Na'am, akan
A cikin wannan littafi din
shi ma na Malikiya ne ko?
Yau shi ma littafin fiqihu ne, amma ban yi ta haƙiƙi cewa littafin shi wanda ya sharhi din ba Maliki ne ko kuma ba wace mazhaba, amma dai alahi halin shine din dai yana ahlus sunna ne, mazhaba ta ahlus sunna.
Na'am, akan.
Yake cewa na'am, a cikin wannan littafi din gashi nan waɗanda suka ainihin buga littafin Idaratul Qur'an wal Ulumil Islamiyya. A cikin wannan littafi shi ma ya kawo, yake cewa a cikin juz'i na biyu, al-mujalladu thani, gashi nan a sama, juz'i na 3, shafi na 28, a cikin kitabun nikahi yake cewa wa nikahul mut'ati batilun. Yace auren mutu'a ɓataccen aure ne. Wa huwa an yaqula limra'atin atamatta'u biki kaza muddatan bi kaza min al-mal. Wa qala Malik huwa jaiz.
Ya Allah.
Yace Malik yace auren nan ya halatta.
Tun ba ta yi da nisa.
Li'annahu kana mubahan, yace domin auren ya kasance ai halattacce ne, fa yabqa ila an yadhhara nasikhuhu, dan haka zai zauna yana nan auren nan halattacce har zuwa lokacin da abin da ya shafe shi zai bayyana.
To
Wannan ya faɗi ra'ayin Maliku, sai ya ce ƙulna, ya to zai raddi kenan.
To
Ya ce ƙulna, mu kuma muka ce sabatan nasku. Shi mai littafi ya ce to ai nasku din ya tabbata an shafe bi ijma'in sahaba.
A inna lillahi.
Wai sahabbai sun yi ijma'i.
To
Wa ibn Abbas sahha ruju'uhu, shi kuma Abdullahi dan Abbas ɗin nan da aka ce ya halatta, ya ce sahha ruju'uhu, ta inganta cewa ya dawo ya ce yanzu ya fahimci fa da can akan kuskure yake, yanzu auren mutu'a ba daidai bane. Ya ce fataqarrara al-ijma'u, ya ce don haka ijma'i ya inganta. Amma ba sai yanzu ba sai na nuna wani littafi ba. Ba na farko ba Ibnu Abbas ne muka faɗa ba.
Ƙwarai, ba shi kaɗai ba.
Idan ana nufin me yake nufi da ijma'i anan, idan ijma'in sahabbai ne,
Nan ma
muƙaddara yanzu maganarsa ta inganta, Ibnu Abbas ya dawo, to ina su Ibnu Mas'ud, ina sauran sahabbai da muka jero a wancan in yana Kaga kenan da'awa ce.
su Abubakar. Su Umar.
Da'awa ce ya ta ijma'i, babu ijma'i mun karanta a baya, an ji kuma za mu ƙara tabbatar da haka.
Ƙwarai, da fuqaha. Sosai.
Sannan in ijma'in tabi'ai ne, mun ji da yawa daga cikin tabi'ai sun tafi akan halacci. Idan ijma'i ne na makaranta na fuqaha, mun ga cewa gashi can riwayoyi da aka rawaito Daga Ahmad.
Ƙwarai.
Sai kuma in da ku koma ku ƙaryata malaman naku akan abin da kuke so, wannan kuma wani abu ne daban, mu ba mu ya shafe mu wannan al'amari din.
Ba mu cewa komai,
Ka gani? To anan mun ji abin da ya zo a cikin wannan littafi na Alhidaya wanda aka jingina wannan magana. Mun ga littafai guda biyu da aka jingina waɗannan, ko da yake wasu sun dawo daga baya kamar yadda na faɗa. Idan magabatan suka faɗa, dan za a kafa ma wajen sai a ce a magabata ga abin da suka ce. Yanzu kuma idan suka faɗa abin da ba a so, sai a dawo kuma a ce kai su ma sun yi kuskure. Da yawa akwai littafai da suka dawo cewa wannan magana da wannan mai littafin nan Alhidaya ya ce Malik ya tafi akan halaccinsa, ya dawo ya ce a shi wani ya zo daga baya sai ce a kuskure ya faɗa, shi mai hidaya, mai Alhidaya ɗin.
Wa ya faɗi kuskure?
Shi wannan da muka karanta yanzu.
Shi ya yi
To wani ya zo daga baya sai ya ce to ai shi wannan da ya faɗi cewa Ahmad Malik ya halatta wannan aure kuskure ya faɗa, Malik bai faɗi haka ba. Ala ayyi halin wannan yawa su suka kiran su suka yi rawar su ko.
To, akramakallah, Akramakallah, haka yake.
Haka na dangane da abin da ya shafi Abu Hanifa, shi ma ba za mu tsawaita magana ba.
Yanzu kenan za mu tsallaka
Za mu tsallaka gurin wannan.
Abu Hanifa.
Za mu ji shi kuma inda aka bayyana cewa shi kuma Abu Hanifa ya ce idan aka yi auren mutu'a ɗin, ba wai mutu'a ce ta haramta ba.
To bisa asasi.
Auren ya yi, amma sharaɗin da aka ce zuwa lokaci kaza ɗin nan sai ya zama kaman babu shi.
Na'am,
Wujuduhu wa adamuhu siyani, da wannan sharaɗin da ya ce zai aure ta a lokaci zuwa lokaci kaza, to yanzu ya aure ta, wannan sharaɗin ba shi da wani tasiri.
To kenan dai tana nan.
Ba kafar baya ba cinya.
Akramakallah.
A cikin wannan littafi yanzu muka nuna shi Aujazul Masaliki ila Muwatta Malik, aljuz'ul ashir, a cikin juz'i na 10 mun nuna shi. A nan shi ma yake cewa qala Ibn al-Humam, shi Ibn al-Humam yake cewa ya'ani annan nikaha la yabtulu bi shurutil fasida. Wato idan mutum ya ce zai auri mace aure na mutu a yasa sharaɗin wannan zuwa lokaci kaza, to yayi wani sharaɗi ne, wannan sharaɗin ɓataccen sharaɗi ne. Don haka tun da ɓataccen sharaɗi ne, aure bai ɓace ba, auren yana nan.
To
amma sharaɗin nan da shi da babu ɗaya ne. Ya ce bal tabtulu hiya, su waɗannan sharuɗa ɗin waɗanda suke ɓatattu su ne suke ɓacewa. Wa yasihhu nikahu, sai auren nan ya inganta. Wa qawluhu la farqa baina ma idza talat nafyul li riwayati al-Hasan an Abi Hanifa, saboda ya an ce a kowaɗanda suka rawaito cewa Abu Hanifa ya ce auren mutuwa idan aka yi shi aka sa lokacin da ba za a iya rayuwa ba, misali mutum ya shekara 40 ko 50 ya ce ya yi auren mutuwa shekara 50 ba a tsammanin zai iya rayuwa a wannan, sai yake cewa to wannan kaman babu wannan Mudda din ne ya zama to cewa ya yi aure da'imi kenan.
nan gaba, Sharaɗi.
To sai yake cewa a'a, shi yana so ya ce abin da Abu Hanifa ya faɗa ba haka yake nufi ba. Abu Hanifa yana cewa sharaɗi ne idan an yi ɓataccen sharaɗi, to sharaɗin ne ya ɓace, amma aure yana nan.
Aure yana.
Yake cewa annaha idza sammaya muddatan la ya'ishani ilaiha sahha li ta'bidihi ma'anan, qulna laysa hadha ta'bidan ma'anan bal tawqi. Nan ya mai da raddi ne akan waccan magana din ta akan magana din cewa waccan da aka ce ɗin nan idan sun sa lokaci har zuwa lokacin da ba za su iya rayuwa ba, a ce magana Ahmad bin Hanbal, maganar Abu Hanifa ta nuna cewa aure ya halatta, amma wasu ba su fahimci magana Abu Hanifa ba. Wasu sun fahimci cewa idan Abu Hanifa ya sanya, idan aka ce an sanya lokacin auren nan lokacin da ba za a iya rayuwa ba, to aure yana nan. Sai ya ce a'a, ba su fahimta ba. Abin da yake mazhaba Abu Hanifa shine in aka sharaɗanta sharaɗi, wannan sharaɗin da aka sharaɗanta in ɓataccen sharaɗi ne, to sharaɗin yana nan a ɓacensa kamar babu shi, zai zama sharaɗin ba shi da tasiri, amma aure yana nan. Don haka idan mutum ya zo ya ce ya auri mace auren mutu'a, wato zuwa lokaci kaza, kuma ya sharaɗanta mata ne zuwa lokaci kaza ne, to wannan sharaɗin ba shi da tasiri, aure kuma ya inganta.
Yayi. Kenan ba buƙatar sa lokaci kenan.
Yawwa. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi maganganun su ma suna da yawa, ba wai mun gama ainihin faɗan komai ne abin da ya shafi wannan ba, amma a matsayin ishara cewa ga abin da aka jingina Aka ce an rawaito zuwa ga waɗannan malamai na mazhabobi kamar yadda aka rawaito wasu abubuwan daga gare su. Na'am.
To malam, muna godiya sosai da wannan bahasi sosai, kuma muna fatan dai masu kallo suna bibiya, suna jin irin wannan talili da kuke yi. Muna godiya. To akramakallah, za mu yi gaba. Kamar yadda ake ta samun ja'in ja ko kuma sa'insa tsakanin waɗannan, ma'ana tun daga dai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa kuma sahabbai da tabi'ai, ana ta samun shi wannan abu har ya zuwa yanzu. Daga kamar yadda kuka ambata cewa malaman mazhabobi gashi yadda su ma suke ta yadda suka bayyana ra'ayoyinsu. To shin wai shi wannan haramci din ina samu asali ne a karmakalla?
To shi ne daman abun babban abin tambaya.
Yawwa.
Cewa gashi an faɗa Sahabbai da dama sun tafi akan halacci.
sosai. Yawwa.
Ayar Qur'ani ta halatta. Ruwayoyi daga manzo sallallahu alaihi wa sallama sun haramta. To su waɗannan waɗanda suke cewa an haramta wannan aure, abin mamaki su akan kansu sun kasa, ba su wato sun rasa yadda za su bullo wa haramcin.
To a karmakalla.
Wani lokacin kamar yadda muka faɗa nan baya, wani yayi da'awar ijma'i wanda ita dama wannan ba sai mun ɓata lokaci akan ta ba, mun nuna littattafai sahabbai da suka tafi akai. In ijma'in sahabbai ne, kaga Kaga ya rushe kenan, domin akwai sahabbai da suka tafi akan halacci, kaga ba ijma'i.
can ya rushe.
In ijma'in tabi'ai ne, babu shi. In ijma'in malaman mazhabobi ne, babu shi.
To ina
To wasu sai su kaga kenan yanzu ba magana ijma'i akan haramta auren mutu'a.
Sosai haka.
Barakallah. Can kuma muna da ijma'i akan halaccin auren mutu'a.
Haka yake bisa asali.
Yanzu da za mu zo mu ɗan yi tawaqquf akan wannan magana din cewa an sami ijma'i akan an halatta auren mutu'a. Sannan gashi kuma wasu sun yi da'awar ijma'in haramta auren mutu'a, amma ijma'in bai inganta ba. Kato kaman za a yi akwai ta'arud tsakanin ijma'i da Allah ijma'.
Ƙwarai. Eh, sosai ne.
Al-ijma' wal la ijma'.
To akramakallah.
Ko in sahat ta'bir, akwai karo tsakanin ijma'i da abin da ba ijma'i ba. In muka tsaya a musawai ijma'i Idan muka tsaya a musawai ijma'i, sai muga cewa da'awar ijma'i ta ɓace, babu ita.
sosai.
Dan haka hadda akal ka ce wasu sun tafi akan haramcin auren mutu'a. Menene dalilin su da suka tafi akan haramcin auren mutu'a? Yanzu mun ji babu ijma'i. To tana iya wani ya ce ai akwai ayoyi, akwai misali kai ruwayoyi. Akwai ruwayoyi kaman wace ruwaya? Kaman wace ruwaya? Sai mu ce maka akwai ruwayoyi a Muslim, akwai a Bukhari, akwai a wasu littattafan da suka zo suka ce an haramta auren mutu'a hari na haramci na har abada. Amma kuma kada a manta, su dai waɗannan littattafan da suka ce an haramta auren mutu'a haramci na har abada, su dai suka ce kuma an halatta auren mutu'a ba a haramta shi ba.
Duk dai cikin su ne.
Su ɗin ne dai. Wa kamar yadda na faɗa, su suka yi kiɗan su, suka yi rawar su.
Kenan dai cikin dai waɗannan
Yawwa, a cikin an ka ce Muslim, domin akwai wani da yake magana cewa, akwai wani da yake magana cewa wai ai al'umda, wai ai in dai an sami irin wannan matsala kaza kaza kaza, wannan an kaza, kawai za mu koma ne zuwa kan abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim.
Ina Qur'ani da hadisi?
Sai mu tsaya ai Bukhari ai hadisi ne a ciki, kuwa Muslim ma hadisi ne a ciki. Amma yanzu bari mu koma cikin Muslim din, sai mu ji ruwaya din da ya kawo, ya ce an haramta, kuma mu ji shi ɗin da ya kawo ruwaya ɗin ya ce an ce ba a haramta ba. Waɗannan sahabban da suka dage a kai suka ce yana nan auren mutu'a an yi a zamanin manzon Allah, an yi a zamanin Abubakar, an yi a zamanin Umar, sai daga baya aka hana.
Na'am, akramakallah. Duk dai cikin waɗannan.
Duk dai cikin wannan littafin. Bari mu koma mu ji.
Bismillah, kuma duk da yake lokaci na tara.
Bari mu ko ba za mu iya, wataƙila za mu iya nuna littafi ɗaya?
A za a iya duba.
To shikenan.
Saura minti 6 dai.
To ba matsala. Muna iya duba wannan, gashi Sahihu Muslim. A cikin wannan littafi Sahihu Muslim mun nunnuna shi, tana yi wani ce ai kun nuna ruwaya halacci halacci a cikin Muslim, amma kuma ku kawo haramcin ba, ya kawo haramci. Gashi za mu nuna riwaya a cikin Sahihu Muslim. Wannan littafin mun nuna shi, Daru Taiba su ne suka buga littafin. A cikin wannan littafi din gashi nan a cikin shafi na 633.
Abin da yake muhimmi shine kitabun nikahi. Mutum ya je ya duba kitabun nikahi.
Muslim.
Yawa, a cikin Sahihu Muslim.
Na akramakallah.
Na'am. Daga cikin ruwayar da suke kawowa akan cewa an haramta wannan aure na mutu'a shine na karanto wannan ruwayar lokaci daban-daban, yanzu ba sai na yi dogon karanta ta ɗin ba, zan zo iya maƙɗa ɗin da abin nan dai wannan maganar da abin nan da Na'am, da Sabra, Arrabi' bin Sabra Aljuhani.
Mahallin shahid.
Wani abu mai muhimmanci, zaka ga yawancin wannan ruwayar da aka ce an haramta daga wani mutum take, sunansa Rabi' ɗan Sabra. Shi kuma wannan Rabi' ɗin daga babansa Sabra yake da karɓo wannan ruwaya ɗin. Sannan ruwayar da yake sha sun fita sun je, sun fita sun tafi yaƙi, sai ya zamanto cewa yana da mayafi ya fi na ɗan uwa shi, ya fi shi kyau, shi kuma mayafin wancan ya fi nasa kyau. Shi kaɗai ɗin dai riwaya ce aka rawai. Wani lokacin ya ce shi ne ya fi kyau, wani lokacin a wata riwaya a ce a wancan ɗayan shi ya fi kyau, wani lokacin a riwaya, wato labari guda ɗaya ne amma kuma mutum ɗaya. Amma an rawaito shi da siga daban-daban. Wani a ce a mayafin wancan ne ya fi kyau, wani a ce mayafinsa ne ya kyau. Wata ruwaya a ce ai an haramta auren nan a Khaibar, a yaƙin Khaibar. Wata ruwaya ta ce ai an haramta auren nan a Fatuhu Makka. Wata ruwaya a ce an haramta wani a ama Autas. Wata ruwaya a ce ai an haramta auren nan a Umratul Qada. Wata ruwaya a ce guri daban-daban daban-daban daban suka A'a, kawai sun ce ai wancan mun ji wancan a baya da yayi da'awar cewa so uku ma aka halatta auren mutu'a, so uku, rana kwana uku.
Duk ayoyi ne suke ta sauka Eh, sai aka ce ya isa.
Ya ce kwana uku. To bari mu ji shi kuma wannan.
Akar mukalla.
Yake cewa bayan ya ba da labarin, yake cewa ya ba da mayafinsa tun da shi ya fi kyau, shi ya fi wancan kyan halitta. Yauwa, don haka yake cewa thumma stamta'tu minha. A wata riwaya kuma yana nuna wancan ma shi yayi shi yayi mutu'a, ba ma shi ba ne.
Shi yayi ba
Yake ta thumma stamta'tu minha, sai ne mutu'a da ita, falam akhruj hatta harramaha Rasulullah.
Kuma
Wa ya rawaito wannan? Sabra, Rabi dan Sabra. Daga wa? Daga Sabra. Sabra yake faɗan wannan, sai ya mutu'a kuma bai gama mutu'an nan bai fito ba har sai da Annabi Ya haramta.
ya hana.
Haka nan in muka suna da yawa ɗin da irinsa duk dai daga sannan yaushe aka haramta, yaushe aka haramta. Wata riwaya kamar yadda ya zo a nan, kamar yadda yake wani lokacin zai ce an haramta amma bai faɗi yaushe aka haramta ba. Wani lokacin kuma kamar yadda wannan riwaya za mu gani a nan yake cewa haddathana Abubakar har zuwa nan inda yake cewa an Iyas ibn Salama an abihi qala rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ama Autas fil mut'a thalathan thalathan thumma naha anha. Yace kawai kwana uku ne aka ama Autas, ama Autas.
Bayan fatawa Na akar.
Wato wani yaƙi ne da aka sunansa Yaƙi na Autas.
yaƙi.
Sannan gashi wannan nan ya ce a Autas, nan kuma gashi ya zo nan ma gashi inda shi kuma wannan yake faɗa. Can ya faɗi cewa a'a, ai bai ma faɗi lokacin da aka haramta ita wannan mutu'a ba. Sannan za mu ga wannan ruwayar Sabra kamar yadda na faɗa a nan. Bari mu dangana ga ita wannan ruwaya ɗin nan. Shine ita ma nan inda yake cewa kana yake cewa anna abahu haddathahu. Shi dai Rabi dan Sabra ɗin Aljuhani, babansa ne yake ba shi labari.
To,
Shi Rabi'u dan Sabra daga Sabra yake karɓowa. Shi Sabra baban Rabi'u ne, shi ne yake ba da wannan labari din ya cewa yayi kaza. Mafi yawanci wannan ta Muslim ɗin daga shi wannan bawan Allah din. Wato abin da nake son in ce, ruwayoyin halaccin auren mutu'a a littattafai na hadisi na Ahlus Sunna ninkin ba ninkin ba ninkin ruwayoyin da suka ce an haramta ne. Waɗanda suka rawaito suka ce an halatta waɗannan sun ninkin ba ninkin waɗanda suka ce an haramta ne. Amma shi ne aka tafi ana ta wannan. Nan ma dai Sabira ɗin dai da ya ci gaba da rawaitowa yake cewa ya sanyi wannan mutu'a, Annabi ya ce duk wanda yake da wata mata da ya aura auren mutu'a shine ya rabu da ita. Can an ce ama Autas, nan kuma an ce yau mu Khaibara.
Ta kama gaban da
Yau mu Khaibara. Nan gashi nan shi ma da aka rawaito sai aka dangana magana cewa an abiha an Aliyin.
Wato sun dangana abin ga Imamu Ali.
To.
Na faɗa sun dangana, sun jinginawa Imamu Ali.
Sun gani.
Za mu zo mu ji me Imamu Ali ya ce. Suka jingina wa Imamu Ali cewa ya ce naha an nikahil mut'ati yawma Khaybar wa an luhumil humuril ahliya, cewa an haramta auren mutu'a ranar Khaybar, wanda za mu ga yawa za mu ga Ibn Hajar shi kansa bai yadda da cewa fa ranar Khaybar ɗin nan ba ne, domin in an ce ranar Khaybar aka haramta auren mutu'a, to kuma yau
To. To. Idan da ya dawo da yaƙi. To. To. An ta yaƙi.
a cikin fatuhu Makka kuma fa da aka halatta misali.
Akar makalla. Eh, tunda ita ta faru kafin eh sosai.
Yau bai yadda ba tunda da taqdim da ta'khir. Za mu zo mu nuna ka'ima ta kwane.
Ka iya Allah kai.
Za ka ga wannan ya zo ya ce an haramta auren nan a lokaci kaza, har an haramta shi haramta na har abada. Sai kuma mu ji bayan haka sai wani ya ce ai an halatta auren nan a wannan lokacin.
To.
Sai malamai suka zo suka yi ta sharhi, wannan ce a'a ai haramta ran Khaibara ai ta'akidi ne akan kaza. Wannan daga gare ku ne.
To akar makalla kenan yanzu malam dai lokaci ba zai ba mu dama cewa mu ji asalin cewa wane ne wanda ya haramta shi wannan aure kenan.
Lokaci ba zai ba mu dama ba. Yawwa, lokaci ba zai ba mu dama ba.
Aha.
Amma dai a da ayi halin mun ji waɗannan ruwayoyi daga Muslim na cewa an haramta auren mutu'a.
Eh. Mhm.
Abin da yasa na taƙaice, yawancin wanda aka karɓo ɗin daga gare shi ɗin shi Sabra ɗin ne.
Eh. Eh. To duk sabarin ne.
Sabra ɗin ne.
To.
Amma kafin mu rufe ya kamata na yi na ƙara nuna Muslim ɗin nan, kada na bata ta kwana, cewa wannan dai Muslim ɗin da aka ce ya rawaito an halatta auren, an haramta auren mutu'a, shine dai ya rawaito cewa an halatta auren mutu'a.
Mhm. Koyi kulasa malam. Eh. Babu laifi. Mhm. Mm. Mm. Yawwa. An halatta. To duk cikin shi ne dai.
Ka gani? Duk a cikinsa ne.
Na'am.
Na'am, afwan, ina zuwa, ba wannan zan nuna ba, gare in nuna ga wanda nake so na nuna nan. Na'am, kaga dai a cikin dai shi Muslim ɗin za mu ga cewa inda ake magana, ko bari ga Musnad Ahmad shi ma irin wannan, bari mu nuna ainihin hadisai na Musnad Ahmad na haramcin su ma, sai mu haɗa
Babu. Koyi kulasa.
mu ba da amsa ta wannan.
Mhm.
Hakanan dangane da ainihin magana cewa an haramta wannan mutu'a ɗin, akwai magana shi ma daga Musnad Ahmad, shi ma dai karo irin na Muslim ɗin shi ma.
Mhm. Irin na wancan sauran kuta. To.
To gashi nan, na'am, shi ma gashi dai, wa ashe Muslim ɗin ma na buɗo.
Musnad ɗin.
Yauwa, a cikin Muslim ɗin na buɗo yake dai ka wannan ruwaya ɗin da aka jingina da Imamu Ali, cewa Imamu Ali alaihi salam yana cewa da Ibn Abbas na ha Rasulullah, yake cewa annabi ya hana auren mutu'a.
Mhm. Mhm.
A nan ma dai ga wata ruwaya suka ce an rawaito ita ma aka jingina ta daga Imamu Ali alaihi salam, ake cewa annabi naha an mut'atin nisa'i yawma Khaybar wa an akli luhumil humuril insiya, kamar yadda suke faɗa da cewa da kuma cin an haramta mutu'a kuma an hana cin naman jakin gida.
To. Mhm. Na'am. Mhm.
Yawwa, to lokaci ne yake riskanmu kuma ina son na nuna abubuwa da dama a cikin wannan, ban sani ba da dama za ta ba mu.
Sosai. Lokaci ya riga ya malam, ban san ba za dai koyi kulasa zama na gaba sai ya zama yawwa.
Yauwa, to ala ayyi halin kulasar da nake so na yi a nan shine cewa ruwayoyin da suke cewa an haramta auren mutu'a da kuma littattafan da ake rawaitowa cewa sun ce an haramta auren mutu'a, to waɗannan su a kan kansu waɗannan littattafai ɗin sun a cikin littafin ba a wajensu ba sun yi karo da juna.
Mhm. Mhm. A cikinsu. Na'am akan. Ƙwarai, na ɗaya kenan.
Na ɗaya kenan.
Mhm.
Idan ka ce ijma'i, an haramta auren mutu'a da ijma'i, babu ijma'i.
Ƙwarai, mun karanta baya.
In ka ce ruwaya, babu ruwaya ingantacciya. Za mu zo mu ji idan aka sami riwaya ta ce kaza, wata riwaya ta ce kaza, sai suka yi karo.
Mm.
Me ake nufi da karo?
Mm.
At-ta'arud, yani at-takadhub.
Ƙwarai.
Me at-takadhub? Aka ce an yi karo, an kana ƙaryata juna, domin wannan riwaya tana cewa ke wannan riwaya fa ƙarya kike, ni ce nake da gaskiya.
Ɗayan biyu. Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan riwaya tana cewa a'a, ke ƙarya kike, ni ce nake da gaskiya.
Ke ni ce. Mhm.
Kaga sun yi karo. Za mu ji menene ƙa'ida in an yi karo, idza ta'araza, ya ya kamata mu yi?
Ƙwarai. Mm. Malam. Eh, ƙa'ida usuliya.
Insha Allah lokaci a ƙa'ida usuliya a zama na gaba idan Allah ya ara mana lokacin sai mu ƙoƙarin mu taɓo waɗannan mas'alolin.
Na'am akramaka. Eh. To babu laihi malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Gashi ba sai yana da faɗi.
Na'am.
Gashi lokaci ya abin nan, sai dai zo ga gaba insha Allah.
To Allah ya nuna
To masu kallo, muna fatan dai za ku ƙara yi mana haƙuri, mun ɗan ce 'yan mintuna cikin gudunmuwar da za ku bada. Muna fatan in mun dawo daga hutu za ku bada gudunmuwar taku. Muna sauraron ku insha Allah, da fatan za ku dakace mu.
Kan ma'aiki Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin har da manya-manyan sahabbai irin su Sayyidina Ali mai maganin hatsabibai, garkuwar manzo mai sa wasu sanya riga a baibai, kafirai duk yawansu, kafirai in su tarbe shi sunansu yanzu matattu.
Sanni jikan ma'aiki Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
‘Yan uwa, kan na faɗa a begen zan tsaya nan na miƙo.